A halin da ake ciki dai, tashin hankali na ci gaba da hawa tsakanin ƙasar India da China kamar farashin biredi a garinmu. Makwabtan biyun dai sun kwashe tsawon shekaru 4 suna ga maciji da juna, al'amura kuma na ci gaba ta'azzara a tsakaninsu. A 'yan watan da suka gabata da ƙasar India ta tura dakarun soja 10,000 zuwa iyakarta da ke yammaci da ƙasar Pakistan. Aikinsu shine kare duk wata barazana da za ta fito daga ƙasar Pakistan. A yanzu kuma ta kwashe waɗannan dakaru 10,000, ta ƙara wasu 10,000 a kai, sun zama 20,000. Ta tura su zuwa iyakarsu da ƙasar China. Kuma ita ƙasar China ta lura da wannan al'amari, domin har ta tura saƙon gargaɗi zuwa ƙasar India, inda ta bayyana cewa zuba dakaru da ƙasar India take akan iyaka ba shi zai kawo sauƙi ga rikicin da ke tsakanin nasu ba. Ƙasar India dai ta wani fannin tana da gaskiya idan aka duba sabbin halayen ƙasar China na mamaye waɗansu ƙasashe. India ta kai sojojinta kan iyakar ne saboda ba da tsaro, domin diflomasiya ba ta aiki a tsakaninsu. Rikicin nasu ya samo asali ne tun daga shekarar 2020. Tun daga wannan lokaci manyan hafsoshin sojin ƙasar India da China suke zaman tattaunawa domin samun maslaha. Sun yi zama aƙalla guda 21 tun daga wannan lokaci.